Kansa. Akwai wani abun mamaki ba rawar haka wannan zan yi duk da ƙarshe ne. An samu wani wanda yake sana'a, ina jin cikin masu sana'a fim ɗin nan na Hausa ko, ya fito ya ce wai wa zai bani bayan annabi ko? Ina jin kusa da azumi ne ko? Haka ne? An yi ko bai ba? Ina jin ana ce masa Ali Nuhu ko? Ya fito cewa wa zai bani bayan annabi, wa zai bani bayan aka marta, wa ga maka annabi na badawa ne suka masa ca masu inkari. Mu kuma muka ca ai ko Allah zai baka sai ta hanyar annabi yake badawa, sai ya baka albarkan annabi. Ana ganewa? Da ya cewa zai baka bayan annabi, maimaita abin da sahabbai suka faɗa ne. Sun nemi ruwa a Madina, sun san Allah ke ruwa ba annabi ba. Amma balarabin nan da ya waƙa ga wani ce fa laysa lana illa ilayka firaruna wa laysa firarun nasi illa ila rusul. Ya sallah ba fa inda za mu gudu mu je ba sai wurin ka ba. Yau dama ina ake gudu in banda wurin manzanni, tunda Allah ba office ne da shi ba, ka sha mai ka je. Wanda ya tura nan su ne su suka san ya ake yi. Allah ganewa? Ina har ma annabi ya ji daɗin waƙan, ya ce waye haddace waƙan da Abu Talib ya mu a Makka wa abu yaji sai tsargawa ga waje sai da ya ce gani ya Rasulullah, ya tashi ya biya waƙan baiti 80. Aka marca wallahi da annabi ya tashi nuna mujiza ikon Allah, shekara bata dawo ba sai gashi a sana'arsa da yau ya kure, an bai shugaban ma'aikatan na ƙasa baki ɗaya. Kuma lokacin da yake tambaya zai bashi ma annabi bai sa rai ba ma wataƙila da wannan makami. Wanda suka masa inkari kuma suna cikin tashin hankali. Ana gane wannan? Ba wai mu bingaddin na an wai sana'ar ko tsafta ko ƙazanta a cikinta ko menene, amma dai abin da yake nema na abin da ya sa a gaba, tunda wannan ita ce sana'ar, yau ya kai kwalolinta a Najeriya, shine shugaban ma'aikatar wannan sana'ar duka. Muna fata kuma Allah ya taimake shi ya gyara abin da zai iya gyaruwa a ciki. Amma dai wannan ya ga girman kyautan annabi,